Wallahi na tuna nan baƙin ciki, baƙin ciki nake ji. Wai buhun siminti wai 8,500. Kawai kwana ɗaya sun ƙara mai kuɗi 8,500. Wasu ya ce to ta ma da mutum ma ce wani ba za ka ɗauko gini ko fili gare ka. Wallahi ba za ka gini ba. Kana talaka ne ko fili gare ka, bulo ban inci 6 ba ɗauke. Inci 6, inci 9 kuma yana da 350. Mutum yana al'amana ma yasa to ni shi na san wannan ya kai 800 al'amana da duniya na kwanci kullum wani zai shi ne. Uba shi.
To yanzu wa kake ganin laifi ne wannan abin da ke faruwa?
Kawai laifin mu ne. Wallahi Allah ne ba mu shagon gida da mu. Su tabbatar mu kawai. Wallahi laifin mu ne.
To har da kanka fa ka sa fa.
Hadda ni. Don ubana ni ma. Wallahi laifin mu ne.
To Allah ya kyauta.
Wa ya samu dama a Najeriya ɗan iska.
To yanzu da za a sake zaɓe, za ka ƙara zaɓen Jagaba?
Ni wallahi zan to in ban zaɓi jagaban mu wanda zai tsumma shi ma gaban zai jamu. Duk fa a halin mu ne. Da za mu gyara mu koma ga Allah, to sai ga Allah ya mu shugabanni daidai da mu. Amma da lokacin da aka riƙe Allah ana cewa Allah man zaɓi na gari ba su da irin marigayi 'Yar'Adua nan ba su Goodluck. A lokacin nan fa idan mutum ya ce Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, kawai in baka ce ba kai dan wuta ne, kallon kafiri ake ma. In baka zo ka da Goodluck ma arne ne kai.
To a taƙaice dai shawarar da kake ba da, kamar yadda ake addu'a Allah ya ba da shugaba na gari, shi ma wannan matsin rayuwar da ake yi Allah ya kawo mana sauƙin ta, ya kamata a yi addu'a a kai tun daga misali nan akan
Kamar shari'ar Kano da aka to kotun koli.
Abin da nake so ni ma an ce maka kenan.
Suka dinga yanka suna addu'a Allah ba su nasara. To da shugabannin mu za su taimaka su dinga irin wannan yankan suna addu'a Allah ka mana sauƙin rayuwa, kuma su ba tausaya talaka, shi ma talaka ba tausaya kansa. To da Allah ya kawo mana sauƙi. Idan ka fi wani ya ka tausaya mai, idan wani ya fi ka kamar da tausaya ma. Amma kawai yanzu idan jifa ya wuce kan wani kawai ya faɗa kan kowa. Yanzu wani na jifa shi tun da ya gini siminti ya ƙara kuɗi. To don uwarsa Allah kan ko da ya ta wuce gidan sai mu gani.
To na fuskanci ka da wannan sako ne kai tsaye ga al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya cewa a koma ga Allah.
ga al'umma A koma ga Allah, abu Allah, abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai kan sauƙi. Amma ko in dai ba haka ba, to wallahi mun ta shiga cikin musiba kenan. An saki Allah, Allah shi kuma turo mu shugabanni suke cin uwar mu ko muke bin su ta ƙarfi da yaji tunda an bin Allah.
Yanzu in ka samu dama aka ce ka bar ƙasar nan ka tafi wajen ƙasar ka shekara 10, da a baka a Najeriya a baka naira miliyan 5 ka zauna a Najeriya ka rayu, wacce damar za ka fi karɓa?
Ai gwanda akan Nijar, kaga mulkin juyin mulki ake a can.
Naira miliyan 5 fa aka ce.
Miliyan 5 ɗin banza, miliyan 5 tana karewa ka ta cin ubanka kenan ka jawa da gwanda aka ƙasar da aka je kan gaci an sai to a Najeriya kana da miliyan 5 waye kai?
To da akwai yiwuwa an ce kayan masarufi za su sako irin su shinkafa, su sukari, su mai. Me gaskiyar magana ko baka da labari akan haka?
A wace shekara za su ko?
To mu dai sai dai mu ce ga Allah ya shiga nan.
Burki ya jan mutane gaba yake.
Jagaban ne fa.
Ko burki babu.
Jagaban ne fa kuma shine a gaban.
Burkin kuma kaga ba magana taka burki. Ai alama ƙarfi tana ga mai kiba. In ka za su ko za mu fara gani.
Gashi yanzu an ce kwanan shinkafa ya sako ya dawo 2,500.
Wacce shinkafar?
Shinkafa irin wacce kuke ci ma.
To kwanan shinkafa yanzu ya wasu 3,000. Ta bature 4,000, kwanan siga 4,500. Shayin ma yanzu wasu ma shayin ma da bazan ƙwaila suke dafa shi. To musibar ta yawa.
To a iya babban tunaninka me ya kawo wannan tsadar? Saboda shi dai sukari an ce kamfanin Dangote ne ke. Kuma ya za in an ce hauhawar farashi da kuɗin da muke zuwa mai siyo kaya ne daga ƙasashen ƙetare kamar su dala, su euro, to ai shi sukari ana yin sa a gida. Me yasa yake ta ƙara?
Rayuwa dai ba Allah ne kawo ta ba, ta siga dai. Yan kasuwa ne suka kawo tsadar rayuwa kuma suka makala mana. Yanzu wani zai je so abu 10,000 a wannan satin, da ya ji an ce ai ya ƙara ya koma 15,000, kafin fa nashin ya ƙare sai ya ƙara wa nashin kuɗi.
To suna kafa hujja ai da in sun sai da wannan kayan wanda suka riga suka siyo, to su ma in sun ji siyowa
kuɗin ba za su ishe su ba.
Kuɗin ba za su ishe su.
Zai so wani. To don uban mutum ya je ya ranta kuɗi ya ƙara akan darajar mutum, in ya so wancan da tsada ya sai da shi tsada, tun da wannan ba da tsada ya so shi ba. Ai wannan ba da tsada ka so shi ba, ba dole ya shiga wuta ba wallahi.
To kenan tsantsar rashin adalci ne mutum ya siyo kaya da arha saboda kuma ya sai da shi da tsada saboda hujjar sawai ya ji an ƙara kaya kuɗi kafin.
Adalci ne, adalci ɗaya shine ka sai yacce ka so da sauƙi ka sayar da sauƙi. Idan ka tashi zuwa ka so wani kuɗin ka ba su kai ba, a kuɗi ka je ka so mai tsadar. In ka zo ka sayar da tsada ka cire kuɗin da karanta ka mayar.
A tunaninka kenan ko kuma hujjarka kana ganin cewa tsadar rayuwar nan da muke mu ne muka jawo kanmu da kanmu kenan.
Tsadar rayuwa a cikin kaso 100, 70% mu muka jawo kanmu, 30% kuma shugabanninmu. To amma da za mu gyara, su ma shugabanninmu za su gyara.
To amma Ga ita rayuwar na, an ce samun kyakkyawan mulki shi yake ja a samu zaman lafiya.
Mu gyara.
To ya kake ganin wannan hangen masu mulkan namu ne suke?
Shi kyakkyawan mulki ta ina yake samun shi? Ba al'umma ne suke zaɓen kyakkyawan mulkin ba? To mu muka zaɓi tumun daren, ka ko matsala daga mu ne. Da mun zaɓi mai kyau, ai za mu ga mai kyau. Tun muka zaɓi tumun dare kuma za mu ga tumun dare.
Ka san bana fuskantar Hausa sosai yadda ya kamata. Mene tumun dare? Ka sa ni a cikin bokit ka rufe. Mene tumun dare?
Tumun dare, aka ce tumun dare ai wani abu ne wanda kawai ka san a rayuwa ba ma shi da wani amfani. Ka yi zaɓen tumun dare, ma'ana ka zaɓo duk ga kayan miya mai kyau, yau mutum ya je so gwala gwaji. To kaga wannan idan ya je ji miya ta yi tsami, dama laifin shi ne. Tun daga mai kyau yana gani bai zaɓa ba, ya je zaɓo gwala gwaji, dama ya san me su.
To yanzu da abu sauya mulkin soja a Najeriya da abawa mulkin farar hula ya ci gaba, kai in aka baka zaɓi aka ce nan zaɓa za ka yi, mulkin soja za a dawo, nan kuma a ci gaba da demokaradiyya, wanne za ka dangwalawa?
Ai ni yanzu ko mulkin Hitler aka ce, zan zaɓi mulkin Hitler.
A'a.
Mulkin Hitler za ka cika ƙoshi.
Kalma ɗaya, mulkin soja ko mulkin farar hula?
Mulkin soja mana. To yanzu wannan mai barbaci da mulkin soja? Ai gwanda mulkin soja.
To amma ga iyayenmu da kakanninmu sun ce shi fa mulkin soja baka da yancin faɗar ra'ayin bakinka. To kai yanzu kana da yancin faɗar ra'ayinka ko baka da shi?
Ina kake da yancin faɗar ra'ayinka? Da ka faɗa za ka ma ka ɗaure.
Kenan dai kenan an mana yan birin birin ne kenan. An ce ana mulkin farar hula amma na soja ake.
Mulkin soja ake, akuya ce a cikin fatar rago. Ana mulkin soja amma an fake da demokuraɗiyya ko ba ta demokuraɗiyya. Da can ba za ka faɗa ba ne. Da can za ka yi, ka san ka faɗa ubanka za ka ci, za ka shiru. Yanzu kuma idan ka faɗa za a biyo ta ban fage na ɗauke ka. Kaga da wancan da wannan da ɗaya ne. To gwanda ma mulkin sojan za ka cika ƙoshi daidai, baka da wani ra'ayin kanka ne sai abin da aka ce kai kai. Kuma inda za ka ce ƙoshi hankalinka zai kwanta, me ake buƙata? Kuma ga tsaro za ka samu. Yanzu ko ina tsaro? A zo a ɗauki mutum kamar ɗauki ɗan tinkiya, wai ya ka da kuɗi.
To yanzu saƙo guda ɗaya da za ka turawa ga shugaban ƙasa, sannan ga gwamna, sannan ga 'yan majalisu da sanatoci, faɗa mana saƙonni da za ka tura musu halin da ake ciki.
To dai saƙon da zan tura shugaban ƙasa a nan shine, ita dai rayuwar nan, su abin da zan fara da su, suna rayuwar su ne ba sa duba mutuwa. To ya kamata su dinga duba cewa bayan fa wannan rayuwa akwai ta. Su dubi Allah, su duba matsin da talaka yake ciki a wannan ƙasar, a sassautawa talaka, a sassautawa talaka tun kafin talaka fara bara'a. Dan an kusa kai kadamin da talaka, wallahi wallahi talakawa ya sun fara bara'a, suna zuwa suna ɗiba kayan gwamnati. In ko aka fara taɓa kayan gwamnati, to kaga za ta gwamnati kenan. Ya kamata shugabanninmu na ƙasa da na state su dubi Allah, su dubi girman Allah, su dubi talaka. Dan yanzu fa jiya wani labari da nake cewa wai buhun wake naira 97,000. To me ake, ina ake so talaka sa kanshi? Nan gaba tusa ya taka talaka a ƙasar nan wallahi. Buhun wake 97,000, ina talaka ya sa kanshi? Kwaki yanzu, kwaki wannan kawai kwanon kwaki ya kawo wajen 2,000. Ina talaka ya sa rayuwar shi? Dan abin da zaka siya mara tsara haka ci ma yanzu ya kuma sai wani ga wani. Mabarata sun cika gari. Kana cin abinci almajiri kamar za ku ci tare, ya za tsaya gaban ka ya kafe ka da ido in baka bashi wani.
An taɓa yi maka haka ne don mai kallo ya gane cewa abin da kake faɗa da gaske ne? Kana cin abinci wani ya zo ya kura ma ido ko kuma makamancin haka, ko kuma kana gida a zo a dame ka da bara, an taɓa yi maka haka?
To ni da aka mun jiya jiyan nan a bakin titi na sai gurasa. Wai na aji kwanan zan ɗau ruwa, na ga almajirai sun to yiwu za su ɗauki kwanan na zan ɗauki abuna. Na ce ai ba gama ne ba. Wani fa tsaya ya kusa ne, ce to ko tare za mu ci.
Kenan yanzu ba ma ta wani abu ake ba, ta me zaka ci ma ake kenan.
Wallahi ta abinci ake, duk abin da zaka nemi abinci ake. Yanzu idan ka ga mutum ya ɗinka sutura a jikin sabuwa ya sa, to wannan ya ba kullum ya fita ya ba 15,000 abin da yake samu a rana. To idan 10,000 kake samu, an kana da iyali, idan ka je kanti kai awo, wallahi a 10,000 nan bai fi ka dawo da 2,000 gida ba. Ita ma a haka akwai abin da ba a siya ba, an yi maleji. To ina mutum da ya samu ya aje kuɗin da zai sutura? Idan kuma baka da iyali, in ka samu 3,000 a cikin ka kaɗai kwana 2 ta ƙare. In ma baka da ci kenan. In kana da ci ko a yini ɗaya ma wannan 3,000 ne ta ƙare.
To mu dai haka za mu ce Allah ya kawo sauƙi. tun da dai gaba ɗaya.
Shine kawai Ya koma ga Allah, a ta istighfari, a ta istighfari, a koma ga Allah, a kama Allah. In an kama Allah, Allah zai kawo sauƙi.
To muna
Amma inda ba za mu kama Allah ba, to daga gaba zai ta cin uban mu, wallahi zai ta jan mu gaba.
To muna godiya.
Ya watsa mu cikin ramin da ba za mu iya fitowa ba.
To muna godiya, amma dai tun da shine jagaban sai ta jan mu gaba ai ko sai mu gani.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Ko abin.